Littafin Matar So kashi na biyu. Idan masu sauraro suna biye da ni kuma ba su manta ba, na ɗaya na tsaya ne kan bayanin haɗin ƙarin ni'ima a jikin mata. To, zan dai ci gaba daga wannan waje. Khadija ta ce, yauwa anti, wallahi ina son farar humra mai kyau saboda ƙamshinta, amma sai ki ga ba kasafai ake samun mai kyan ba. Kwantar da hankalinki, bari na koya miki yadda za ki yi haɗi mai kyau da kanki. Haɗin humra 'yar usuli, ki samu turaren Suzan, turare ne mai kyau mai maiƙo, ki siyo shi sashi ɗaya. Sannan ki samu turaren amarya roba ɗaya, mara madarar turare ita ma roba ɗaya mai ƙamshi. Ki samu ambar sai ki yayyanka shi ƙanana, ki zuba a ruwan turaren, ki girgiza shi. Sannan ki girgiza shihawi, ki samu shihawi na 50 da farce na 50, sai turabi mix roba ɗaya. Sai ki ɗebi cokali ɗaɗɗaya ki yi mix nasu, ki jiƙa da ruwa ya kwana. Da safe in kin tashi za ki ga yayi fari, sai ki sa reza ki kankare shi, sai kin fitar da dauɗarsa gaba ɗaya. Sannan sai ki sa brush da omo ki wanke shi fes. Idan baki wanke ya fita ba, to kin yi a banza, domin zai ɓata miki turarenki. Sai ki shanya shi ya bushe, sai ki sami kwanon da ba kya aiki da shi, sai ki zuba, ki ɗora man a wuta, ki soya ta. Tun yana ja sai kin ga yayi baƙi, tun yana kauri har sai kin ga yayi ƙamas. Idan kika ji ya fara fitar da wani irin ƙamshi, sai ki juye shi, amma fa kada ki bari ya ƙone. Sai ki sami turmin ƙarfe ki daka shi ya daku luƙu-luƙu, ki samu rariya mai laushi ki tankaɗe shi yayi laushi kaman hawi ɗin nan, sai ki gyara shi, ki soye shi a kwanon da kika gyara shi. Sannan ki tashi ki haɗa shi. Bayan ya haɗu ya daku ya luƙui, sai ki haɗa su waje ɗaya da farcen da hawi ɗin gaba ɗaya da turarukan ruwanki, ki haɗa su a waje ɗaya duk, sai ki zuba a turarukan ruwan nan naki a kai, ki girgiza ta, ki girgiza sosai, sai ki ajiye shi. Kullum ki riƙa ɗaukowa kina girgiza shi har tsawon kwana 7. Sannan daga nan ya gama tsumuwa, sai ki ɗauko ki fara amfani da shi. Shikenan kin samu haɗaɗɗiyar humranki mai kyau. Ki samu turaren Jannatul Na'im, ana haɗa shi da wani rubutu, sai ki rinƙa shafa shi kamar lokacin kwanciya. Haba, subhanallahi, yar uwa, ki gwada ki gani, mijinki shi da karuwa kuwa sai dai hange daga can nesa. Sirri ne mai kyau mai inganci ingantacce. In kuma kina neman ƙarin bayani, to ki neme ni. Khadija ta ce, Allah anti, to yanzu anti ina zan samu irin waɗannan kayayyaki da kika lissafa har na haɗa su da kaina? Kada ki damu Khadija, ke amarya ce, har yanzu baki da daman fita, ga kuma mijinki baya nan. Zan je gurin ƴan uwana mata, wato anti Maryam, duk za ta haɗa miki wannan abubuwa. Zan sa kuma a kawo miki su da yadda za ki yi amfani da shi. Insha Allahu jibi zan dawo na kawo miki komai ki fara amfani da shi kafin mijinki ya dawo kin gama tsumuwa. To anti, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. To anti, a koya min wasu girkin mana kafin mu je gidan ƴar uwan taki anti Ummi mana, ko kuma anti Zara'u. To Khadija, Zan iya koya miki komai saboda sunan uwar ɗaki na ce da ke, ga ki kuma sunan ‘yata, don haka nake son Khadija matuƙa. Ta yi dariya ta ce, na gado anti, Allah ya ja da ran wannan uwar ɗakin taki. Ce amin amin, na gode Khadija. Soyayyen shinkafa. Shinkafa kofi 1, nama ko kifi, tumatir, albasa ɗaya, tattasai biyu, korin wake kaɗan, karas biyu, kabeji rabi, korin tattasai ɗaya, Blue Band, gishiri, magi. Sai ki wanke shinkafar ki, ki tsaftace ta, sai kin ga kin tace ruwan gaba ɗaya ya haɗu, sannan sai ki sa in ta tafasa, ki sa nama ko kifi da gishiri, ki narka Blue Band ɗinki, ki rinƙa soya shinkafar da yankakken kayan miyan nan naki da korin da tattasai, ki rinƙa juyawa a hankali don kada ya kama da wuta. Ki tafarfasa karas da kabeji. Idan kin gama soya shinkafar, sai ki haɗa ta da soyayyen naman nan da karas da kabeji, sai ki zuba ruwan tafasar naman nan, ki rufe shi, ki ɗora ta akan wuta, wutan ƙasa-ƙasa, ta turara ta. Shikenan, idan kin yi haka ta haɗu, za ki ga ta gama haɗuwa, ta yi kyau, sai dai a ci. Ƙosan kifi da doya. Za ki samu dafaffen kifi marar ƙaya, dafaffiyar doya da gishiri da kika daka ta wadda ta yi sama-sama, kayan miyanki attaruhu da albasa kawai da kayan ƙamshi, sai ɗanyen ƙwai. Yadda za ki yi in kin dafa doyar naki sama-sama, sai ki tafasa kifi, ki zare ƙayoyin jikinsa, ki marmasa shi akan doyar, ki daka attarugu da albasa, ki haɗa akan doyar ɗin da kifin. Ki saka kayan ƙamshinki da magi, kina ta cakuɗawa, sai kin ga ta gama jikinta gaba ɗaya, kina cuccurawa kina ɗora. Da zaran mai yayi zafi, sai ki fasa ƙwai, ki haɗa shi da gishiri da magi, ki rinƙa shafawa a jikin wannan ƙwan da kika fasan, kina sawa a man kina soyawa. Da zaran kin gama, sai ci. Soyayyar miyar ƙoda ko da karas. Nama na ƙoda, albasa ɗaya, tumatir guda uku, karas biyu, korin wake kaɗan, attarugu uku, tattasai biyu. Yanda za ki saki ƙodar ki, ki yayyanka ta ta yi kyau, ki wanke ta, ki sa gishiri, magi da kayan ƙamshi, ki soya ƙodar ki. In ta kusa soyuwa, sai ki yanka albasan ki a kai, ki fito da ita. Za ki ga ta fara soyuwa. Da zaran ta fara soyuwa, sai ki barbaɗa garin fulawa kaɗan kaɗan. Zai ci gaba da soyuwa, ki zuba ɗan ruwa a kai, kina jijjigawa, kina ɗan gauraya shi. Kina sa kayan miyar ki kaɗan kaɗan, kina ci gaba da juyawa. Da zaran kin ga ta yi kamar za ta ƙone, sai ki zuba karas ɗin nan da korin da wake da su magi, sai ki rufe ta, ki bata ɗan mintuna kaɗan. Da haka zai ƙarasa nuna, amma ki rage wuta. Shinkafa, kabeji, nama, attarugu, tumatir, karas, korin wake, tattasai, magi da gishiri, kori. Da farko za ki haɗa shinkafar ki sama-sama, kada ta dafu da lugub-lugub. Sai ki sauke, sannan ki markaɗa naman ki, ki zuba a kai, ki jujjuya ta, sai ki bubbuɗe fala-falan kabejin ki, ki rinƙa dunƙule shinkafar nan kina curuwawa kina naɗewa. Sai ki haɗa kayan miyar ki da gishiri da magi da kori da karas da korin naki da wake, ki yi romon su. In kika haɗa romon nan, sai ki tsutsunduma man nan na naɗaɗɗiyar shinkafar nan a ciki, ki rufe, ki yi ƙasa-ƙasa da wuta. Idan ta turara, kina juyawa kina turara ta, sai ki sauke. Miyar wake.
Za ki sami wake, nama, hanta, mai, kori, gishiri, magi, ki ɗora a kan wuta. Da hantarki sai ki ɗan surfa waken naki, ki wanke shi, ki cire hancinta, ki zuba a kan naman nan, ki ƙara ruwa. Idan kika ƙara ruwa, ki kawo kayan miyanki ki zuba, ki sa magi, gishiri da mai, ki ɗan gotar da murfin tukunyan kaɗan don kar ki rufe ta duka, domin zafi zai rinƙa fita har sai ya yi kauri. Sai ki sake zuwa ki ɗan juya, ki sauke, ki duba ki ga in waken ya dafu ya yi laushi. Shi kenan, za ki iya cin abin nan miyan nan da tuwon shinkafa ko wani abin. To wannan za ki samu biredi, salak, tumatir, nama, ƙwai. Sannan za ki samu biredin ki mai yanka-yanka ne, ki shafa bota, sai ki kawo yankakken nama ki sa a gefe, ki kawo yankakken tumatir ɗinki ki jere shi a gefe, ki kawo yankakken ƙwan nan shi ma ki jera, sai ki zuba salak a tsakiya, sai ki kifa. Shi kenan, da zaran mai gida ya zo ya ci, ba magana. Gasasshen nama mai dankalin turawa da albasa. Da farko za ki sami tsokar naman ki mai kyau, sai ki yi fala-fala da shi, sai ki goga mata magi da kayan ƙamshi, sai ki sa a kaskon suya ki rinƙa juya shi gaban shi da bayan shi. Idan kika ga ya kusa gasuwa, sai ki yayyanka albasar ki da tumatir ki zuba a kan naman nan, ki ɗauko soyayyen dankalin nan ki zuba shi ma a kai, ki barbaɗa yaji da kori da magi, ki yayyafa mai, ki rufe shi, ki rage wuta. Da zaran ya jima, in kika buɗe za ki ga kayan haɗin nan duk sun manne a jikin naman. Wayyo daɗi, sai ci kawai. Haɗin orange. Ki samu lemun tsami da kayan ƙamshi, sukari, flavor. Da farko za ki samu lemun tsamin ki mai kyau. Ki samu lemun tsamin ki manya-manya masu ruwa, ki yayyanka, ki matse su, sai ki dafa sukari, amma kada ya ja sosai. Ki zuba a kan lemun da kika matse ɗin, sai ki sa kayan ƙamshi da flavor, sai ki sa a firij ɗinki yayi sanyi. Haɗin lemun abarba. Ki samu abarba, vanilla, sukari. Da farko sai ki samu abarbanki, ki fere ta, ki cire baƙi-baƙin nan, sai ki zuba, ki markaɗe ta a blender, ki sa rariya ki tace ta, sai ki zuba sukari da flavor, ki sa ta a firij ko ƙanƙara idan akwai sai ki ɗan sa mata ta yi sanyi. Kai Khadija, lokaci ya ja, gwanda na tafi gida. Kai anti, tafiya zaki? Idan Allah ki tsaya ki ɗan ƙara koya min wasu abubuwan mana. Kada ki damu Khadija, yanzu sauri nake yi saboda ina son in haɗa miki waɗancan abubuwa da na gaya miki na ƙarin ni'ima. Na fi so ne ki fara shan su tun yanzu kafin mijinki ya dawo da wanda ya raina ki. Ina so in ya zo ya ɗanɗani zumarki ya gane bambancin ki da matarsa. Wa'annan kayayyaki kuma da na gaya miki kaɗan ne daga cikin haɗin sinadaran da yake ƙara wa mata ɗanɗano da ni'ima. Zan gaya miki wasu nan gaba, amma fa sai kin jarraba wannan kin gani tukunna. Na san sai kin riƙa nema na ruwa a jallo don samun wasu sirrikan. To anti, na gode, na gode anti, don Allah ki zo jibin ki kawo min, insha Allahu Khadija zan kawo miki komai. Har bakin gate ta rako ta tana yi mata godiya. Khadija ta dawo falonta ta zauna ta yi tagumi ta ce, ikon Allah, ashe da gangan ake cewa wasu matan sun mallaki mazajensu da asiri. Ashe dai ba haka ba ne, iya tattalin miji ne da bashi kulawa ta musamman da gamsar da shi da buƙatarsa da abin da yake so. Lallai fa ni ma zan zage na ƙwato ‘yancina a wajen mijina.
Ta hanyar biyayya da gamsar da shi da buƙatarsa. Ahmad ɗan Amurka yana can tare da nanarsa. Tunda Ahmad ya gaya mata ya yi aure, Nana sai abubuwan nata suka ƙara taɓarɓarewa. Daman ba girki ta iya ba ma, sai dai su ci abincin gwangwani ko ya sayo musu a hotel. Komai da yake so sai dai ya yi wa kansa, babu wata kulawa ko kuma wata tarairaya ta aure da take yi masa. Kusan ma sai dai a ce shi yake mata biyayyan auren, don duk abin da take so shi zai yi mata, kuma komai ta ce hakan za a yi. Baya yarda ya ƙetare umarninta wani lokacin, don dai kada ya shiga haƙƙinta ko kuma ta ce yana wulaƙanta ta don ya yi aure. Idan sun je makwancinsu sai ya sha wuya kan ta bashi haƙƙinsa, in kuma ta bashi ta rinƙa yi masa ƙorafi kenan ya dame ta, ya fiye nace shi ba shi da haƙuri, ya fiye damunta da surutu da yi barkatai mara amfani. Shi kuwa sai dai ya yi fushi ya rabu da ita, ita kuwa in ya yi fushin ko a jikinta haka ma ita take so, bai dame ta ba. To, ba tare da ta ba shi haƙuri ba, ai bai ma isa ba, sai dai in shi ya yi fushinsa ya gaji ya sauko don kansa. Kun ji fa ‘yan uwa, kai Allah ya raba mu da rashin dabara da kuma rashin wayo na wasu mata. Kwana biyu tsakani, Anti Hadiza ta kawo wa Khadija haɗin sinadaran magungunan nan da ta ambata mata. Anti Hadiza da kanta ta gyara mata kaza, ta kwashe kayan cikinta, ta cusa saiwar bagaruwa a ciki, ta ɗauko allo ta rubuta mata alam na shara tun daga farko har ƙarshe, ta wanke ta dafa mata kazar ta bata ta cinye shi tas, ta cinye tsokar, ta shanye romon tana kallon ta. Antin nata ta haƙa rami a lambun gidan ta binne su gaba ɗaya da saiwar bagaruwan. Ta miƙo mata ɗan mitsitsin bokitin roba mai murfi. Kin ga wannan dakakken gari ne waɗanda aka haɗa miki, bagaruwa, dabino da dai ragowar kayayyakin da na gaya miki. Sai ki rinƙa damawa da nono kullum kina sha, kada ki ji gajiya ko kuma kasala. Wannan kuma haɗin zumar mata ne, kullum ki sha cokali 3. Ga haɗin maganin ƙara girman nono da cikowarsu su tsaya ƙyam da su babu alamar rankwafawa. Ki dage da sha don ƙirjinki ya cicciko. Sai wani abu ɗaya da zan gaya miki Khadija, ki dage da addu'a Allah ya karkato da hankalin mijinki ya zo gare ki. Ki yi ƙoƙarin ɓoye damuwarki, kada ki bari kowa ya fuskanci halin da kike ciki na ɓacin rai. Kada ki ga yadda su Hajiya suke tunanin zaki ko kuma ki gaya musu wani hali da kike ciki a gidan nan. To ki rinƙa tunawa Hajiya babar Ahmad ce, duk ƙaunar da take yi miki ba kamar Ahmad ɗin ba. Ki tsaya ga Allah Ubangiji shi kaɗai, shi ne gatanki, shi kaɗai zai isar miki da kan komai na buƙatunki. Don Allah Khadija, duk da Allah ya kawo miki mijinki, kada ki nuna fushinki ko damuwarki. Don yawan fushi yana rage wa mace daraja a gun mijinta. Ni zan tafi Khadija. To anti, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya biya ki da ɗimbin lada bisa niyyarki ta gyaran aure, sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Khadija ta cire wa kanta duk wata damuwa, ta sa ibadar ta kawai, ba ibadar kaɗai ta sa a gaba ba, tana ƙoƙarin kusanta kanta da Ubangijinta, tana neman yardan Ubangiji. Tana mai yi wa mijinta addu'ar duk inda yake Allah ya kiyaye shi, Allah ya cusa santa da ƙaunarta a zuciyar mijinta, Allah ya karkato da hankalinsa gare ta, mijinta ya neme ta. Ta dage da shan magungunanta da na damawa da na madarar ruwa da na sha da na nono. Tana dama maganin cikowar nono tana sha, tana zubar da na zumar mata tana sha, tsumi kawai ba wasa. Ina ma mijin yana kusa da ita. Duk wani abu da zai kawo mata cikas ba ta bin inda yake. Tana ci gaba da abubuwan da zai kawo mata ni'ima Wadda antinta ta kawo mata kuma sha take yi. Yanzu Khadija ba ta da wani abokin hira sai littattafan soyayya da take koyo wadda za ta yi tattalin mijinta. Ta jawo wayar ta, bari na nemi antina mu ɗan sha hira. Bugu ɗaya, biyu, na uku anti Hadiza ta ɗauka. Hello anti, kina nan lafiya? Lafiya lau Khadija, ya zaman goranci? Au anti, ke ma haka zaki ce? Shikenan, ni ma bari gudu zan yi na bar gidan na tafi inda zan huta. Antin nata ta ce a'a, don Allah yi haƙuri ki rufa mana asiri. Ta ce to anti, ba na ga ke ma har kina min gori ba. Ce a'a, ai ba gudu zan yi ba. Haka kuma na ga ke ma Jawahir ɗinki ta yi, ba sai da ta gudu sannan Haidar hankalinsa ya karkata kanta ba. Antin nata ta ce haba, ai ita ma shirmen Jawahir ɗin ne, ai kin ga ita da mijin nata yana kusa da ita kullum tare suke, za ki ɗauka a manne suke. Amma ke fa mijinki yana wata uwa duniya, gwanda ma ki zauna ki gaya wa Allah Ubangiji buƙatar ki ya nufi mijinki da juyowa gida, ke kuma ki gwada masa kissa ki riƙe shi gam. To anti, ɗan ƙara mini wani sirrin mana. To sirrin da zan gaya miki yanzu haɗin wani sabulu ne da mai wadda za su gogar miki da fatar ki ta rinƙa haske tana sheƙi, duk wanda ya kalle ki sai ya rinƙa tunanin jin daɗi ne da hutu irin na masu hannu da shuni. Ya sa fatar ki take taushi da tsantsi, jikinki yayi sumul-sumul kamar na jariri sabuwar haihuwa. Ki samu sabulun Zait da sabulun Navy da garin habbatu sauda da garin zaitun, ki samu jar dilka da kurkur da kuma sabulun Ghana da sabulun salo, madarar gari da kuma zuma farar saƙa da kuma lemun tsami da kuma dudu osun. Ki samu ƙwai, ki samu madarar turare ta Amris da madarar turare ta Saudal. Saboda haka za ki saka madarar turaren shine zai sa in kin fito daga wanka za ki ji kina wani irin ƙamshi tun kafin ki sa wani abu a jikinki. Don kin san wani lokacin in kin fito daga wanka mai gida zai tare ki, to wannan ƙamshin zai buge shi ya rasa wani irin ƙamshi kike da wani irin sabulu kike wanka mai daɗin ƙamshi haka. Da farko duk za ki goggoga sabulun naki, ki haɗa su waje ɗaya, sai ki zuba madarar garin, ki saka ƙwannan banda fari. Ki matsa lemun tsami, ki cire ƙwallayen, ki zuba jar dilka da kurkur, ki sa garin zaitun da na habbatu sauda, ki zuba zumarki, ki yayyafa ɗan ruwa a kai, za ki ga tana haɗuwa. Sai ki ci gaba da cakuɗa shi har sai ya yi sun haɗe da juna, sai ki mulmula shi, ki zuba wani abu mai murfi, ki zuba a wani abu mai murfi, kina nannaɗe shi a leda mai ƙyalli, ki yi curi-curi, ki rinƙa ɗauka ɗai-ɗai da ɗai-ɗai har ya ƙare kina amfani da shi. Sai haɗin man shafawa kuma, ki samu mai. Idan kika samu man basilin naki mai kyau da kuma man shafawa mai ƙamshi mai kyau, ki samu mahala da kike buƙata, ki haɗa su luƙui-luƙui da turaren zandariya na ruwa da turaren Lasix na madaransa. Sai ki haɗa shi ki ta juyawa kina cakuɗa shi har sai kin ga ya haɗe jikinsa, sai ki zuba a robar man nan ki rinƙa shafawa. Koyaushe jikinki zai kasance cikin tsantsi da taushi, ko ki rinƙa fitar da annurin kyau, fatar ki za ta yi sumul-sumul kamar ta jariri sabuwar haihuwa. Ki yi ƙoƙari in kin haɗa kafin mijinki ya dawo ki fara amfani da shi. Da zaran ya zo ya ganki zai ga yadda kika sake kika ƙara haɗewa, za ki ga ya ga da bambanci da da.
Wallahi na gode anti, yanzun nan ma kuwa zan sa Hende, zan ba ta kuɗi ita da Ya'u direba su je su samo mini a Sahad Store ko kuma Al-Ikhlas, su sayo min su taho min da shi da kuma lemun tsami a Mandawari. Su ƙarisa Islamic Chemist su sayo min sabulun salo da na Ghana masu kyau, su haɗo min da garin habbatu sauda da garin zaitun da zuma. Ina da ƙwai, ina da kuma madara. Ina ba shi kenan ba, kayan sun haɗu shi kenan fa Khadija, sai kin yi za ki gani kuma za ki ban labari. To anti, na gode, sai an jima. To Khadija, mu huta lafiya. Tana ajiye wayar ta kira Hende. Hende ta yarinyar da Hajiya ta kawo wa Khadija ce. Yarinyar za ta yi shekara 13. Ita take ɗan yi mata aikace-aikace da sharar cikin gida da goge-goge. Akwai Nura, yaro ne ɗan shekara 15, shi yake sharar gidan, yake wanke gidan tas, yake ba wa fulawowi ruwa. Ɗakinsa yana kusa da na Baba mai gadi. Idan ba shara zai yi ba, ba abin da yake kawo su cikin gidan, ko abinci sai dai Hende ta kai musu. To da Hajiya ta ga an yi sati ɗaya Ahmad bai dawo ba, sai ta ɗauko ƙawar kakar Ahmad take zaune da Khadija. Inna suka ce mata. Inna mace ce mai kirki da son raha, tana da wasa da dariya. Ita take ɗebe wa Khadija kewa, don sai dai ta ba ta labarai irin na da da kuma masu ban dariya. Khadija kuwa da yake yarinya ce nitsatsiya wadda ta san abin da take yi, Inna tana jin daɗin zama da ita. Tuni Khadija ta haɗa sabulunta da mayukanta ta fara amfani da su. Cikin wata ɗaya daidai Khadija ta goge, ta ƙara kyau, jikinta ta murje, fatarta tana wani santsi da sheƙi take yi. Ƙamshi kuwa har ya zauna a jikinta saboda sabulun da take wanka da shi, duk wanda take amfani da su wajen shafawa. Gashi ko da yaushe tana cikin shafa haɗaɗɗiyar humrarta. Alhaji suna tare da Yaya Suleiman a falonsa. Hajiya ta shigo ta nemi waje ta zauna, ta ce, "Yanzu haka za ku yi wasa da yaron nan, a sa masa ido. Yau kwanansa 52 kenan rabonsa da ƙasar nan. Yanzu saboda Allah inda ya yi mana haka, yanzu ya kamata a ce an bar shi? Ai yaron nan ko tsoro baya ji, kuma baya gudun tsoron ɗaukan haƙƙin matarsa. Haba don Allah, wannan wani irin abu ne? A yi masa aure ya tsallake ya bar mace kwata-kwata kamar ma ba ta rayuwarsa. Wannan yaro anya ni yake wulaƙantawa." Alhaji ya ce, "Ba na so kike irin waɗannan maganganu. Wallahi raina ya fi naki ƙuna da abin da Ahmad ya yi wa yarinyar nan. Ina danne fushina ne kawai saboda ke, don ba na so ki nuna ɓacin ranki akan Ahmad. Yanzu ma zancen da muke yi kenan da Suleiman ta yadda za mu ɓullo wa lamarin. Suleiman ya ce, ni kawai ina ganin abin da ya fi kawai na tafi takanas ta Kano saboda je na sa shi a gaba na taho. Kaga in ya ƙi biyo ne zan san abin da zan yi." Alhaji ya ce, "Duk ba haka za a yi ba Suleiman. Tun ɗazu nake tausar da kai. Yanzu idan ka je ka taho da shi, iyayen matarsa sai su ga kamar laifinka ne. Duk kuma abin da ya faru ko nan gaba, to da kai za su yi kuka saboda mun aura masa yarinya muke ƙoƙarin raba shi da tasu." Alhaji ya ce, "Suleiman, sake nemo wata shawarin ko kuma kira min wayan shi kawai." Suleiman ya yi ta trying har Allah ya sa ta shiga. Bugunta biyu, a na uku ya ɗauka. "Hello, salamu alaikum ya Suleiman." Ya Suleiman ya yi saurin dakatar da shi da cewa, "Ahmad, zan gaya maka, idan ka sa uwata ko ubana ɗaya daga cikinsu ya mutu da baƙin cikinka, wallahi sai na ɗaure ka ɗaurin rai da rai." Da Yaya Suleiman, me yake faruwa? Ya ce, "Baka ma san me kai ba har kake tambaya ta me yake faruwa ko?
To bara na gaya maka, Hajiya da Alhaji sun ce idan ka tashi ka nemi wasu iyaye ba dai su ba. Ahmad ya ƙwala wata irin ƙara kafin ya ce wani abu tuni Suleiman ya kashe wayar. Yaya Suleiman ya gaya wa Hajiya yadda suka yi da Ahmad ɗin. Alhaji ya ce, ina ai ka firgita shi da yawa, za ka ɗaga masa hankali sosai. Hajiya ta ce, to ai gara ya yi masa hakan. Alhaji, na fuskanci fa wato kai baka ganin laifin Ahmad ko? Shi ko Ahmad hankalinsa ya yi mummunan tashi, inda ya haɗa kai da gwiwa yana tunanin kalmar da ɗan uwansa ya gaya masa. In aka ce ba iyayensa to me amfaninsa? Ya za a yi ma ya zauna yana ɓata wa iyayensa rai akan macen da ita bata san ma da darajarsa ba? Shi fa gaskiya ya gaji wallahi, a ce ba shi da ikon da zai juya matarsa sai dai ita ta juya shi, hakan ba zai yiwu ba, don ba haka rayuwa take ba. Nan ya kama haɗa kayansa, ya ɗauki makullin mota, ya shiga gari ya sayo tsaraba, ya dawo ya biyo ta gidan sarauniyar tasu. Tana falo cikin ƙannin nata ana ta ciye-ciye da kallon tashoshin rawa. Ahmad ya shiga da sallamarsa, ya nemi waje ya zauna suna hira da Iman da gimbiyar tasa sama. Bata kalle shi ba ma bare ta tofa albarkacin bakinta. Mamanta da dadinsu suka shigo. Ahmad ya rusuna ya gaishe su, suka amsa masa da fara'a su ta ce to. Ahmad ya ce, "Dad, ina ganin wajen jibi fa za mu tafi Najeriya da Nana." Kafin uban ya ce wani abu tuni Nana ta miƙe zubur ta ce, ai ko wallahi ba zan je ba. Wa za ka je ka haɗa da wancan kucakar yarinyar a matsayin kishiya? Ai na gaya maka, sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Mamanta ta ce, ke ki mana shiru. Daɗi ya ce, Ahmad, amma dai lafiya ko? Ce wallahi ɗazu yaya na yo min waya yake gaya min alhajin mu ba lafiya. Shine nake so mu je tare da Nana ita ma ta duba shi. Dadi ya ce, ayya, Allah ba shi lafiya. Nana ta ce, ni fa daɗi ba inda zan je. Ka san iyayensa sun aura masa wacce suke so. In na bi shi zaman ba zai yi daɗi ba. In an ɓata min wa zan je na gaya wa? Wa nake da shi a kusa? Mamansu ta ce, rufe mana baki. Dangina da dangin mahaifinku duk suna can sun ishe ki. Ai ba a Amerikan suke ba su. Mu ma kuma Amerikan tunda ba ƙasar mu ba ne mun kusa barinta gaba ɗaya, don dama mahaifinku shi yake ɗaure muku gindi kuke abin da kuke so. To wannan shashancin ni ya ishe ni. Nan da nan Nana ta sa kuka, yanzu ni shi kenan babu wadda zai karɓi uzurina. Sai a ce na bi shi mu tafi, tunanin me zai faru da ni ba wadda ya yi hakan. Ba zan iya buɗe ido na ga wannan yarinya tana matsayin matar Ahmad ba, idan kuwa ya haɗa ni da ita gaskiya sai na zuba mata karanzir na ƙyasta mata ashana ta ƙone. Ta miƙe ta yi cikin ɗakin su Imam. Dadin ta ya ce, ka yi haƙuri Ahmad, ka tafi kai kaɗai ɗin, ka san halin zuciya, kada a takura mata ku tafi ta je ta tafka wani abin tsiyar, sai ka yi haƙuri ka ji. Ahmad ya ce, shi kenan daɗi, ba komai. Ta fito mu tafi daɗi. Ya ƙwalla wa Nana kira, ta fito da saurin ta ce, to sai ki zo ku tafi gida za ku yi magana. Ya dako mata tsawa ta biyo Ahmad suka yo gida a mota, ba wadda ya wa ɗan uwansa magana har suka isa gidan. Kowanne ya fito ya kama gabansa, ita tana fushi da shi yana fushi da ita, shi ma yana shiga nashi ɗakin, shi ma ya nasa ɗakin. Kwana biyu da hakan suka yi, shi kenan suna cikin ƙunci da ɓacin rai, ba mai tanka wa ɗan uwansa. Ahmad ya gane kurensa ainun na auren hutu da ya yi, shi yana ganin ya ɗauki wayayyiyar yarinya da za ta fuskanci halinsa ya fuskanci nata su zauna lafiya, ashe ba haka ba ne. To ya yi fushi da ita, ransa ya yi matuƙar ɓaci. Tunda abin da ta yi masa to iyayenta ma ba su isa su sa ta ta yi ba, bare kuma shi. Lallai auren son rai da sha'awa ba aure ba ne, don kullum ba ka da kwanciyar hankali sai ɓacin rai. Ita kuma Nana ana ta ɓangaren nata Tana can tana ganin wulaƙanci da cin amana kawai Ahmad yake mata. Don me zai yi aure ba da saninta ba, sannan ya ɗauko mata kutakar yarinya wacce ba ajinta ba, sannan yanzu wai ya ce zai tafi da ita gurinta, sannan ya ce ta bi shi? Haba, ba zai yiwu ba. Tun asuba ya kammala shirinsa, ƙarfe 6 ma na safiya ya tashi. Nana ta miƙe a gado tana kwasar baccinta. Ahmad ya gama shirinsa, sa yaron duk ya zuba masa kayansa abu da yake shi zai kai shi iyafar ɗin. A can ya gaya masa tashinsa, sai ya dawo da motar gida. Ya shiga ɗakin Nana ya tashe ta, ta ɗago kai ta kalle shi, ya ce, "Nana, ni na gama shiri na, zan tafi. Ga kuɗin nan 100,000 ne, ki sayi abin da kike so ki ci kafin na dawo." Ta ce, "Ka san dai ba zan zauna a gidan nan ba ni kaɗai ko? Zan tafi gidanmu, in ka dawo na dawo." Ya ce, "Nana, ki duk abin da kike so, in kina ganin hakan shine daidai." Ya yi ficewarsa, ya yi ɗaki, ya mai da ƙofar ya rufe. Ko a jikinta ta mai da kanta ta kwanta, amma kuma meye sai ɓacin rai, baccin ma ya ƙi zuwa, sai tunani da gaske fa Ahmad kishi ya yi mata, gashi can ya tafi wajenta. Kawai sai ta sa kuka. Kun ji ‘yan uwa, to me wannan hali take ciki? Me kuma abin baƙin cikin nata dan an mata kishiya? Haka Ahmad ya yi tafiyan nan cikin jin zafin rai da kuma abin da matarsa ta sa masa da ƙuncin zuciya. Bari ɗaya kuma nasa zuciyar yana tunanin halin da zai zo ya riski gida. In ya tuna maganganun da yayansa Suleiman ya gaya masa, gabansa faɗuwa yake yi. Tun da ya sauka a Najeriya sai ya tafi hotel ya ɗan kwanta ya huta, ya samu ya ɗan ci wani abu. Zuciyarsa ta nutsu, ya canza wanka, ya sake kaya, wani lallausan farin yadi mai zane-zane kamar gida-gida. Ya sa baƙar hula mai ƙyalli, ya lanƙwasa gefenta kamar yadda ya ga Yarabawa suke yi suna yi. Ya sa baƙin takalmi sai ƙamshi yake. Ƙarfe 6 daidai ya shiga gidan falon su, ya wuce kai tsaye falon alhajinsa. Alhaji da ya Suleiman suna ta lissafe-lissafe. Ahmad ya sallama cikin nutsuwa ya shiga. Alhaji ya amsa masa da fara'arsa, saɓanin yaya Suleiman da ya haɗa rai. Ahmad ya tafi gaban Alhaji, ya ɗora kansa jikin Alhajin yana kuka, "Don Allah Alhaji, ku yi haƙuri, ku yafe min. Na san na yi muku kuskure. Don Allah, don Alhaji, don Allah Alhaji, ku yafe min." Alhaji ya rungume shi yana ɗan bubbuga bayansa alamar rarrashi, "Ba komai Ahmad, mun yafe maka, amma wallahi ka kiyaye, idan har ka sake aikata haka gaba, Ahmad, zan yi mummunan saɓa maka." "Na ji Alhaji, wallahi ba zan sake juya baya ba." Ya juya gun yaya Suleiman, shi ma ya bashi haƙuri tare da neman yafiyarsa, ya ce shi dai ya haƙura, ya yi masa nasa faɗan, ya kiyaye gaba. Alhaji ya ɗauki waya buga wa Hajiya, ya ce ta zo, yana son ganinta. Hajiya da saurinta ta kawo ta hayo sama. Tana zuwa Alhaji don amsa kiran mijinta, tana shigowa falon ta tarar da Ahmad, sai ta yi tsaki ta juya baya ta koma inda ta fito. Ahmad ya tashi da saurinsa ya je ya tari gabanta, ya zube ƙasa, ya riƙe ƙafafuwanta yana ba ta haƙuri. Ta ƙi sauraronsa, sai da ya rinƙa kuka yana yi mata magiya tare da ɗaukan alƙawarin ba zai kuma yin makamancin haka ba. Kun san tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Ta ji ya karyar mata da zuciya, ta juya ta koma falon ta zauna kan kujera. Ya biyo ta ya zauna kusa da ita, ya riƙe ƙafafunta, "Ki min rai Hajiya, ki gafarce ni Hajiya, wallahi ba zan kuma ba Hajiya. In na kuma irin haka, ko me kika ga dama wallahi Hajiya ta ki min, na tuba, ki yafe min." Ta ce, "Ahmad, na yafe maka, ba zan iya maka baki ba, amma fa ka sani Ahmad, ka ɓata min rai, ka ƙona min rai. Ka san dai yarinyar nan marainiya ce, ba ta da uwa ba ta da uba, kuma ƴan uwanta ma ba su kusa. Mu aka danƙa wa amanar yarinyar nan a hannunmu, amma muka nemi alfarma muka zaɓa mata miji dan dai duk don kada kawai ta shiga kukan maraici.
Muka ga babu wadda zai iya taya mu riƙon amanan nan sai kai da muka haifa, tunda hakan shi ya sa muka aura maka ita. Amma shi ne kake ƙoƙarin watsa mana ƙasa a ido, in ya so ciwon namu ya tashi. Hakan kuma ya sa muka yanke shawara muka aura ma ita. Ashe kai ba mu isa da kai ba, ba mu isa ba. Kullum ƙoƙarinka ka tozarta mu. Tunaninka kullum ya za a yi ka ci mutuncinmu ka tozarta mu a idon duniya. Mun yi kuskure da muka haɗa ka aure da Khadija, amma tun da haka ne ka rubuta min takardar sakin Khadija, ka je ka zauna da wacce kake so, shikenan maganan da zan yi da kai. Ya ce, don Allah Hajiya ki yi haƙuri, ina son ta, wallahi zan zauna da ita. Ta girgiza kai ta ce, kai Ahmad, ba na son wasa, kada ka yadda ka kuma ɓata min rai. Ba zan bar yarinyata da kai ba ka zo ka cutar da ita. Yadda kake ɗanmu haka ita ma take ya a wurina. Ka bani takardar sakinta kawai. Alhaji ya ce, to ki yi haƙuri, tunda ya ce yana son ta, ki ƙyale shi ya zauna da matarsa. In ya sake wani kuskuren shi kenan da kanmu za mu raba auren, ba sai ma mun jira ya ba mu takardan ba. To yanzu ka tashi ka tafi gidanka, saura kuma na ji wani fitinar ta biyo baya. Ahmad ya buɗe babbar jaka ya shigo da ita, ya shigo musu da su, ya ɗebo kayan shaddodi da kuma yadi kala biyu da dai duk tsarabar da ya haɗo ya miƙa musu, suka yi masa godiya tare da sa albarka. Ya ɗauko turmin holon biyu da les kala biyu ya miƙa wa Hajiya, ta karɓa tana godiya tare da sa albarka. Ya ɗebi yadi irin na Alhaji ya miƙa tare da shadda ya miƙa wa Yaya Suleiman kala uku, shi ma kansa ya karɓa yana godiya tare da sa albarka. Ya ɗebo riguna ‘yan kanti masu tsadar gaske kala shida ya miƙa wa Yaya Suleiman, ya ce ya sa na ‘ya'yarsa, tsarabansa ne na yaran. Yaya Suleiman ya karɓa yana juyawa yana ta godiya ga ɗan uwansa tare da shi masa albarka. Miƙa wa Alhaji da Hajiya suka taya shi murna tare da san barka. Hajiya ta ce, ina tsarabar Khadija kuma? Ya yi mamaki ya ce, Hajiya ta Khadija? Ya jawo wani ƙaramin akwati ya ce, ga tsarabar ta nan yana ciki, bari na buɗe miki ki gani. Ta ce, a'a, ba sai ka buɗe na gani ba, ka tafi kawai ka kai mata, dare ya yi. Ta ɗauki waya ta buga ta ce, hello Hajiya, ina wuni, ina Alhaji da yaya, suna nan ƙalau? Yana gaishe ki ma Khadija. Ta ce, Hajiya, yaya Suleiman sun tafi ne? Na ga yau su suna ba su zo ba. Na tura yanda ta kira wasu, ta ce gidan a rufe. Hajiya ta ce, ba su tafi ba, suna nan, sun je gidan sunan Nusaiba ne, Nusaiba ‘yar ƙanwar Hajiya. Cikin shagwaɓa ta ce, don Allah Hajiya, shine ne ba a gaya min na je ba. Hajiya ta ce, kin taɓa ganin wacce ta fita ba da sanin mijinta ba? Dama yana yo miki waya ne? To baya miki waya, da sai ki gaya masa, in ya bar ki sai ki je. To gashi ya yi tafiyarsa, baya miki waya, baya aike. Khadija ta ce, la Hajiya, na gaya miki kullum sai mun yi waya da shi, kuma yana so ya min aikin akai akai. Hajiya ta yi mamakin abin nan, domin ta san hakan ba haka yake ba. Don Allah Hajiya, ki daina damun kanki, wallahi uzuri ne kawai suka yi masa waya. Wai suka yi masa yawa, amma Hajiya na san muna nan a ransa kuma zai zo gare mu. Don Allah Hajiya, ki daina fushi da yaya, ki taya mu ni da ya masa addu'a, kin ji Hajiya ta? To Khadija, na ji daɗi. Tafiya ka lura. Na ji daɗi, Allah ya miki albarka, ki turo min inna da Hende yanzun nan. Yanzu yanzu direba ya kawo min su, zan aike su gidan mai jego. Sai bakin ji Khadija? To Hajiya ta, na ji, yanzun nan za su taho. Hajiya ta ce, to sai an jima.
To Hajiya ta, mu huta lafiya. Hajiya ta kashe wayar ta ce, a kana gani kamar ba gata muka yi mata ba. To wannan ita ce matar rufin asiri. Duk sanda na yi mata waya a kan zancen za ta ce yanzun nan suka yi magana, ko kuma ta ce ɗazu. Me take buƙata a kawo mata? Sai ta ce Hajiya ku bar shi, ba abin da muke buƙata. Yaya yayo mana aike, kuma na san fa ba haka ba ne. Tana faɗa ne kawai don dai ta rufa musu asiri. Ahmad ya yi zuru yana mai jin tausayin Khadija a ransa. Ya tuna da Nana, ita jira ma take yi ya yi mata wani abin kaɗan ta ja ta haɗa rai ta haɗa ta da iyayensa da ko kuma nata iyayen. Amma ga Khadija duk ɓata mata da ya yi, amma ƙoƙarin kare shi take a wajen mahaifansa. Ya'u direba suka yi sallama suka shigo, Yande da Inna duka. Inna ta ce a'a, yau mai gidan ne a gari, ashe kai ne ka zo, shi yasa Khadija ta kore mu. Hajiya ta yi murmushi ta ce ai ba ita ce ba, bata san ma ya zo ba. Waya na yi mata na ce ta turo min ku. Hajiya ta ce wa Ya'u direba, kayan can ka sa a mota ka zo ku tafi. Ya'u ya ce ranki ya daɗe, an gama. Ya kinkimi akwati ya yi waje. Inna suka gaisa da Ahmad suka ɗan yi wasa da dariya na jika da kaka, ya yi murna ya musu sallama ya fita. Ya'u direba ya buɗe masa bayan mota ya shiga, ya rufe masa ya ja suka tafi. Khadija kuwa su Hende suna tafiya wanka ta yi ta shiga daddaɗan sabulu ta fito tana tsane jikinta da tawul, ta yi alwala, ta yi sallan azahar, ta tsaya gaban madubi ta shafa haɗaɗɗun manta mai sihirtaccen ƙamshi, ta gyara fuskarta, ta yi kyau na ban mamaki, jikinta mulmul, fatarta ta yi jajur kamar ka taɓa ta jini ya fito. Fuskarta ta yi wani face, tana ta haske da walwali, tana ta fitar da kyakkyawan annuri da sheƙi. Ƙirjinta ya cicciko yana tsatstsaye luhu-luhu da su, ba shi da niyyar rankwafawa bare kuma ya zube. Ta gama shirinta cikin wata ɓingilar riga wadda bata gama rufe mata cibiyarta ba ma, ta sa wani wando tirikwata da ya ɗan wuce gwiwarta. Ta shafa mayataccen humranta mai fitar da sautin daddaɗan ƙamshi mai ratsa zuciyar wadda duk ya shaƙa. Ƙananan kalba ce a kanta wadda ta sha adon ƙananan ribon da aka naɗe shi da ƙananan kyauro, ta yi kyau sai ka ce ka sace ta ka gudu. Ta shiga kicin ta ɗauko gasasshen nama da nono yogurt na ƙatuwar roba a firij ya yi sanyi, ta zauna a falo ta kuma kunna receiver ta danno tashar Saudiyya tana kallon wasannin su, tana cin naman da yogurt ko rabi ba ta yi ba ta je ta tashi ta goge hannunta ta hau doguwar kujera ta kwanta, ta ɗauki ƙaramin filo ta rungume tana tunanin halin da Ahmad ya jefa ta, ga kuma son shi da yake wahalar da ita. Ba jimawa ba bacci ya kwashe ta. Ahmad ya yi sallama a hankali ya turo ƙofar falon. Wani daddaɗan ƙamshi ya bugi hancinsa, ya taka lallausan kafet ɗin falon. Ƙafarsa ta nitse ciki dan laushi kamar ba a taka shi ba saboda tsabar yana kyau yana kuma share a goge yake ƙalƙal da shi, komai tsaf-tsaf. Falon ya ba shi sha'awa, ga wani daddaɗan ƙamshi da yake tashi a falon. Daɗin ƙamshin da sanyin falon suka ratsa shi, ya shiga ciki ya kunna TV. Ya tafi a hankali ya kashe tibin, yana juyowa ya ganta a kwance, ya ɗora ƙafar ta ɗora ƙafanta ɗaya kan ɗaya bisa sama kujerar, tana rungume da ƙaramin filo kan kujerar tana bacci. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan yarinyar. Anya kuwa wannan Khadija ce? To wace ce wannan? Ba shakka Khadija ce. To amma yaya aka yi Khadija ta ciko haka?
Ya san fa Khadija tun tana yarinya daman kyakkyawa ce ta gaske, amma fa dawowarsa daga Amurka sai ya ga kyawun nata ya ƙaru. Amma lokacin ma fa ya fuskanci ta fara ƙirgan dangi. Ya aka yi Khadija ta haɗe ta zama cikakkiyar mace, ƙirjinta ya cika haka? Khadija da komai nata shine irin jikin da ya daɗe yana mafarkin ya ga ya mallaka, duk tana da irin wannan abubuwa. Yanzu dan Allah dama haka Khadija take, ya tafi ya barta. Kai, amma fa lallai yayi kuskure. To yanzu ne ya san fa zai zauna ya gyara kuskurensa. To kuma yaya za su karke da ita? A wani yanayi take kallonsa? Zuciyarsa ta ce a yanayin nan da aka aura maka ita ka gudu ka barta don ba ka son ta. Ya ce kai, a'a, ina. Wata zuciyar tasa ta ce hannu kawai za ka sa ka shafa fuskanta, sai kuma ka janye ta domin ta taho gare ka. Ya sunkuya ya kai bakinsa daidai nata, zai sumbata, sai kuma ya fasa, ya zauna kawai ya zuba mata ido. Ya ga fa ba farkawa za ta yi ba don baccin nata mai nauyi ne, gashi shi kuma ba zai iya tafiya ɗakinsa ya bar ta a falo ba. Sai ya mata in yi hakan bai kyauta ba, sai ya yi ta maza ya sa hannu bibbiyu ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya shimfiɗe ta a gadonta. Shi kansa gadon ya ba shi sha'awa yadda aka gyara shi, ga lallausan zanin gado mai taushi da ta sa ta shimfiɗa gadon, ga shi kuma wajen nishaɗi a bacci. Ya sa hannu a hankali yana shafan fuskanta. Fuskan nata ba ƙuraje, babu wani taɓare-taɓare, sai laushi da santsi kamar ta jaririya. Ya shagala da shafa fuskan sai ya ga tana motsi, sai ya janye hannun nasa, sai ya ga ta jawo filo ta daɗa riƙewa, ta juya ta ci gaba da baccinta. Ya miƙe a hankali ya fito falo, ya sa makulli ya kulle falon, ya rinƙa zagaye falon yana tunani ta wace hanya zai ɓullo ya kuma tinkari Khadija, me zai ce mata idan ta tuhumi dalilin da ya sa ya gudu ya barta. Dole ne fa ya shige ɗakinsa ya yi wanka ya kwanta, amma maganar bacci babu, tunane-tunane ne suka riƙa kunnowa ƙwaƙwalwarsa. Ƙarfe 2 na dare Ahmad ya kasa bacci, dole ya miƙe ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya kama nafila ya yi raka'a 4. Ya daɗe yana addu'a akan Allah ya daidaita shi da matarsa Khadija, Allah ya haɗa masa kan matansa. Ya yi addu'a ya shafa ya kawo ya dawo falo ya ji kamar motsi. Ya fito ya zauna kan kujera yana jan tarbi. Khadija ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fito tana cewa cikin sanyin muryar nan nata mai daɗin sauraro tana cewa, Hende, inna na shiga uku. Kad dai a ce ba su dawo gidan nan ba suka bar ni ni kaɗai. Wayyo Allah, Hajiya, na shiga uku, tsoro nake ji. Inna Hinde, don Allah kuna ina ne? Ta sa kuka tana laluben falon tana so ta kunna fitilar, sai ta ji ta yi tuntuɓe da ƙafa za ta faɗi, za ta hantsila, ta ji an tare ta, ta faɗo cikin hannun mutum, ta ƙwala ƙara ta gigice ta fita daga hayyacinta. Jikinta na rawa tana ta salati, shi kuwa Ahmad rungumar da ya yi mata duk ya sulale. Wannan lafiyayyen jiki haka mai laushi da taushi sai ka ce a tufa. Ya ilahi ya lillahi, kai Allah Ubangiji yana son shi da ya haɗa shi aure da Khadija. A hankali ya lalubi kunninta ya raɗa mata, Khadija, ki daina jin tsoro, ni ne mijinki, yayanki Ahmad. Buɗe idonki ki ganni. Kin ji ƙanwata, ki daina rawar jikin nan. Buɗe idonki Khadija ki ganni, mijinki ne na dawo. Ta buɗe idonta ta kalle sa, duk da duhu ne amma ta gane muryansa. Ta ce cikin sanyin muryar tata, ce yaya Ahmad, ka bani tsoro, ban san ka dawo ba. Ya ce ki yi haƙuri Khadija, kina bacci na dawo.
Ba na so kuma na katse miki baccinki, shi yasa ban tashe ki ba. Za ta miƙe daga jikinsa ya ƙara ƙanƙame ta, ta ce, "Yaya, wani abu zan kawo maka ka ci? Ba na so ka kwana da yunwa fa." Ya ce, "Ki bar shi Khadija, ba na so ki bar jikina, na ƙoshi." Sai je ɗani wurin. So yaya Ahmad, ka cika ni na je na kwanta, bacci nake ji. Ce, "To Khadija, ni ma baccin nake ji, ai mu je mu kwanta a ɗaki." Ta ce, "Yaya Ahmad, kunyar ka fa nake ji, don Allah ka bar ni na kwanta ni kaɗai." Ya raɗa mata a kunnenta, "Haba Khadija, ke fa malama ce, kin san ba kyau mace ta guji shimfiɗar mijinta ko Khadija? Kuma na san kina jin tsoro kada wani abu ya kama ki ke kaɗai a ɗakin ki." Bata so yi masa musu ba, tunda daman can haka take, yarinya mai haƙuri da biyayya. Kawai sai ta kwantar da kanta ƙirjinsa, ya sa hannu yana shafa bayanta yana jijjiga ta kamar yarinyar goye. Ba jimawa ba bacci ya ɗauke ta, ya tashi ya miƙe suka nufi ɗakin shi da ita. Shi dai yana son wannan abin, anya kuwa yanzu akwai wani abu da zai dame shi ko ya ɓata masa rai, tunda ya samu cikakkiyar mace kamar Khadija? Tana cikin tsoro da fargaba, ta ƙi motsawa ne don kada ya gane idonta biyu, don haka ta yi baccinta ta rabu da shi. Da asuba ya tashi suka yi sallah suka koma suka kwanta. Wani bacci mai nauyi ya ɗauki Ahmad saboda gajiya da rashin baccin jiya. Khadija ta zame jikinta a hankali ta nufi kicin ta haɗa musu abin da za su ci. Ta kwaɓa fulawa da zallan ƙwai da Blue Band da zuma da 'ya'yan inibi, ta gasa shi yana ta ƙamshi. Biredin kuwa 'yan gayan kenan. Ta zo ta yi ƙosan nama, ta yi fanken ƙwai da fulawa, ta soya musu agada da ta dafa ruwan shayi ta juyo a flask. Duka soye-soyen da za ta yi ta zuba su a ƙayatattun flask masu kyau da ban sha'awa. Komai ta jere a kan tebur, ta gyara falon da kicin ɗin, ta turare su da haɗaɗɗen turare mai daɗin ƙamshi. Ta nufi toilet ta tsala wanka, ta yi haɗin nan na sabulun nata, ta fito ta shafa haɗin sinadarin man nan nata. Ta gama ƙawata kwalliyanta, ta saka wata 'yar shimi iyakacinta cinyanta. Shimin nata tana da sulɓi, shi ne ya manne a jikinta. Khadija ruwan hoda ce, tana da falmara wadda samanta ta ɗora falmaran ɗin a jikinta. To, ta gama shirinta, amma dai bata ɓalle ba, duk ta fito mata da sigar halittarta. Khadija ta yi kyau kamar 'yar tsana. Ta shafa haɗin humrarta tana tafi zuwa turaka. Nan fa fitinannen ƙamshin nan ya rinƙa tashi a jikinta kamar an yi ɓarin turare. Ahmad ya shigo cikin ƙananan kaya, 'yar ƙaramar riga ce a jikinsa mara hannu da wando iya gwiwa, kayan hutu irin na 'ya'yan Turawa. Yana ganin Khadija ya rikice, ya matsa kusa da ita ya raɗa mata a kunnenta, "Baby na, me yasa kika gudu daga ɗaki kika bar ni?" Ta ce, "Ka yi haƙuri, tashi ne don na haɗa mana break." Ta buɗe idonta a hankali, duk da dai dama suna nan kaman a limshe suke. Ya ce, "Break? Khadija, ni da nake shirin zuwa na sayo mana abinci." Ta ce, "Yaya, sayan abinci a hotel me amfaninsa? Zan bar mijina yana yawo a kan titi sayan abinci? Allah ya sauwaƙe min." Sai ya ji ta kashe masa jiki da kalamanta. Lallai yarinyar nan ta san darajar aure, ta san kimar mijinta a wajenta. Lallai yanzu ne fa zai samu tarairaya da gata da yake son ya ga ya samu a wajen matar shi, amma ta yi watsi da shi. Yanzu ne zai samu kulawa wadda zai huce ɓacin ran da ya sha lokacin da yake Amerika wajen Nana, kullum tana ɓata masa rai. Ta riƙo hannunsu, "Zo mu je yaya na ka karya." Suka nufi tebur, tana buɗe soye-soyen ƙamshi ya bugi hancinsa.
Ta haɗa musu ti mai kauri. Ahmad ya ɗauki gasasshen biredin ya gutsura, ya ji ya narke a bakin sai limshe ido don daɗi. Ya ci ƙosan nama, ya fanken ƙwai, komai ya ci yana kan turawa cikinsa don daɗin ɗanɗano da daɗin girki. Yana ci gaba da ci yana nishaɗi don jin daɗi a ransa, yana yaba kayan break ɗin. Nan da nan ya ji daɗi a ransa, ya yi wa Ubangiji godiya da baiwa da Allah ya masa na mallaka masa samun kamilalliyar mace nitsatsiya kamar Khadija. Ta jawo kujerar ta baya, ta ɗago ta ɗora kanta akan kujeran. Wai ta lura bai ci abincin da yawa ba. Don Allah yaya, ka ci ka ƙoshi mana. Ya ce, a'a, ai ni na ƙoshi, ke ne dai ban ga yadda za a yi na barki ba, domin wannan abincin da kika cin ban ga yadda za a yi a ce shi kike ci kullum ba. Ki dubi cikin ki fa a shafe kamar baki sa mata komai. Ya rinƙa bata a baki, dole ta rinƙa karɓa tana ci cikin shagwaɓa da sanyin muryar nan nata ta ce, yaya, na ƙoshi haka, ba zan yi amai in baka bar ni ba. Ya shafa cikin nata, to bari na ƙyale ki haka sai an jima kuma. Ya kamo hannunta suka zube kan kafet, ya cire mata yar falmaran da ke jikinta ya ajiye gefe ɗaya, ya bar ta haka sai shimin nan ya kwantar da ita. Duk da dai tana jin kunyar shi, amma bata yi yunƙurin hana shi ba don ba ta so ta shiga haƙƙinsa. Ya rinƙa luguiguita ta yana wasanni a jikin nata, tun tana jin kunyar nasa har ta fara sakin jikinta. Ƙarfe 2 daidai suka yi sallan azahar, suka shiga ɗakinsa, ya canza kaya ya shiga ya canza kaya, ya sa shadda da wando, riga ɗinkin foda ta sha aiki, shadda orange kala ɗaya ta yi masa kyau, yana ta fitar da wani irin ƙamshi mai daɗi. Ya fito daga ɗakin nasa ya ƙwala mata kira. Khadija ta fito da saurinta ta ce, gani yaya. Sai Khadija, fita zan yi. Khadija, fita zan yi. Nan da nan ta ɗan ɓata rai. Ta ɗan ɓata rai, ta yi ƙasa-ƙasa da muryarta ta ce, yaya, ina za ka je? Gida zan je na gaida su Hajiya. Ta ƙaraso ta kama hannunsa cikin sanyin muryarta da ‘yar shagwaɓa ta ce, don Allah yaya, ni ma zan je, don Allah zan bi ka na gaida su Hajiya, ka ji yaya? Duk ta kashe mai gaɓoɓi da yanayinta, ta saukar masa da wata irin kasala, dole ya zauna a kan kujera ya ce, ki yi haƙuri Khadija, yanzu zan je na dawo. Ta zauna kusa da shi kamar za ta shige cikin jikin shi, tana shafa fuskar shi ta ce, don Allah yaya, ka bar ni na je, wata na 2 ban leƙa ko da ƙofar gida ba, ban ga kuma Hajiyata ba, don Allah yaya ka bar ni mu je tare, ka ji yaya? Khadija, yanda nake jin ki a raina ba zan bar ki ki rinƙa yawo ba, wasu mazan su rinƙa kallo min ke. A gida zan adana ki, ina liƙe da ke, kin ji baby na, kada ki damu, me kike so na taho miki da shi? Ta ce, Hajiya, Hajiya zan kawo miki. Ta ɗaga kai cikin murmushi ta rinƙa jin daɗin abin yana jijjiga ta a hankali, yana ɗan bubbuga bayanta alamar rarrashi. Ta rinƙa yi masa salon ƙaunarsa, shi ne ya sanya shi tamkar zai ji bacci, har da wani limshe ido a jikinta yake yi kamar mai niyan yin bacci. Nan da nan ta kwanto jikinsa ta kama limshe ido, ita ma ce bacci ne. Ya je shimfiɗe ta yana kallon ta cikin so, ya juya ya fita. Ta buɗe ido ta bi bayansa da kallo, tana jin tashin motarsa ta miƙe ta ɗau zani a kan rigarta ta ɗora ta fito falo daidai lokacin da Hinde ta yi sallama ta shigo. Khadija ta ce, a'a Hinde, shi ne jiya kuka ƙi dawowa ko? Ta yi dariya ta ce, Hajiya ta ce mu yi zaman mutum da mai gidanki ya dawo. Yanzu ma Hajiya ce ta ce na zo na gaya miki Inna fa ta koma. Yanzu ma Hajiya ce ta ce na zo na gaya miki Inna ta koma. Khadija ta yi murmushi kawai, ta san halin hajiyarta, wayayyiyar mace ce, ba ta son abin da zai takura musu, shi yasa kawai ta yi musu haka. Kenan ta shiga kicin ta ba ta doya, ta fere mata, ta wanke mata, ta ɗora a kan gas. Ta haɗa miyar agushi da ƙashin rago mai taunuwa, ta ba wa Hinde attaruhu da albasa, ta jajjaga mata, ta gyare, ta yayyanka kaji, ta tafasa su, sannan ta yi musu jar suya. Ɗan guntun ragowar ruwan tafasar kajin sai ta ɗebo soyayyun kajin nan ta zuba a ciki, ta kawo zazzagaggen attarugu da albasan nan ta zuba a kan kajin, ta sa magi da onga da reko, ta sa kayan ƙamshi, ta zuba mai kaɗan, ta rufe, ta ɗora a kan gas, ta ɗan yi ƙasa-ƙasa da wutar, ta yi musu farfesun kifi. Doyar ta ta dahu, ta sauke ta, ta kirɓa ta a turmi, ta zana sakwararta mai kyau. Komai ta gama haɗawa, ta kwashe ta zuba su a ƙayatattun flask ɗinta. Ta haɗa lemun kwakwa da ta madara ta zuba a cikin jug, ta sa ƙanƙara. Ta kwaso komai ta jere su kan tebur, ta fita ta bar Hinde ta wanke kayan, ta gyara kicin ɗin, ta gyara komai. Khadija ta ƙara gyara ɗakunansu da falonsu, ta haɗa ta wanke komai. Tana gamawa ta fito ta tarar Hinde ta gama gyara mata ko ina da ina. Ta ba ta jerin flask, ta zuba komai a ciki wadda ta girka, ta ce ta kai wa Hajiya, ta sa Ya'u direba ya kai ta. Tana kunna turaren wuta, duka gidan ya turare da ƙamshi. Ta gama shirinta cikin wata 'yar figaggiyar riga da bata rufe mata cibiya ba ma, mai siririn hannu kamar hannun bireziya. Ta sa dogon wandon jeans da ya ɗame mata cinyoyinta, ba shi da faɗi daga ƙasa. Ya ɗame mata cinyoyi daga ƙasa kuwa yana da adon tutoci da zanen fulawa. Ta kama kalbarta ta yi baya da ita ta ɗaure, sai ƙwaya huɗu da ta bari suke rito a gaba. Ta cakuɗe jikinta da daddaɗan ƙamshi mai addabar zuciyar wadda duk ya shaƙa. Ta sa yari da ɗan mini-minin diamond da ya manne a kunnenta ya ƙara haskaka fuskar tata da walƙiya da sheƙi. Fuskar nan nata kamar madubi da in ka duba za ka ga fuskarka a ciki saboda sheƙi da take yi da ɗaukan ido. Ta fito daga kicin ɗin, ta fasa madara ta ruwa, ta zuba haɗin dakakken maganin nan nata da na madara duka ta shanye. Ta buɗe firij ta tsiyayo haɗin tsumin nan nata, ita ma ta shanye kofi ɗaya. Tana kicin ta ji shigowar Ahmad falon da sallamarsa. Ta fito cikin takun yanga da shauƙi tana yauƙi tana tambaya tare da limshe ido, ta ce, "Yaya, sannu da dawowa." Ahmad kuwa tuni ya yi mutuwar tsaye saboda tozali da ya yi da haɗaɗɗiyar tauraruwar bebirsa. Khadija ta buɗe hannuwansa a hankali ta tako ta taho zuwa gare shi, ta shige ciki. Tana shigewa yana rufewa yana juyi da ita, "Baby na, kin yi kyau, kin san ko abubuwan da nake so waɗanda suke faranta min rai. Baby na, kwana ɗaya da muka yi da ke amma kin gama mallake zuciyata ta ko'ina." Ta ce, "Yaya na, zo mu je, ga ruwan wanka can na haɗa maka a toilet." Suka jera har ɗakinsa inda ya ƙara shaƙar wani ni'imantaccen ƙamshi mai ƙarar wadda daban yake shi ma daban da na falon. Tana raka shi ɗakin ta sauri ta juyo ta fito ta dubi tafiyanta kawai take yana duban bayanta. Ya yi murmushi ya cire kayansa ya ɗaura tawul ya faɗa toilet. Shi kansa ruwan bahon ɗin ƙamshi yake yi saboda sai da ta zuba masa turaren wanka a cikin ruwan. Ga toilet ɗin ma wani ƙamshi da yake fitarwa na daban. Ya yi kwanciyarsa cikin bahon kamar kada ya gama wankan ya fito.
Don daɗin ƙamshi da ruwan yake yi. Khadija ta dawo ɗakin kayan da Ahmad ya cire, ta bi su, ta ninninke, ta gyara su, ta ajiye, ta mayar da su kwaba. Ta fito masa da ƙananan kaya na shan iska irin na 'ya'yan Turawa da suke hutawa da su. Ta feshe su da turare, ta ajiye masa a gefen gado, ta koma falo ta zauna. Ahmad ya fito ya gama shirinsa, ya fito falo ya rankwafo kanta, ya raɗa mata a kunnenta, "Me yasa kika gudu baki tsaya kin shirya ni ba?" Ta sa hannu ta rufe idonta tana ta murmushi, ta ce, "Yaya kenan." In ce, "To zan cire miki wannan kunyar taki don kada ya riƙa cutar mu." Shi yasa ya sa hannu ya ɗan ciji hannun nata ta rufe idonta da shi. Ta sa ‘yar ƙara ta langwaɓe tana yarfe hannun wai zafi. Ya kama hannun, "Sorry baby na, taso mu gani." Ta ce, "Yaya, zo mu je mu ci abinci, ba na son zaman ka da yunwa." A tebur ɗin sai da Khadija ta rinƙa yi wa yayan nata dariya saboda yadda ya rinƙa santi yana sambatun daɗin abincin nata. Ya ci abinci da yawa, ya sha kunun ayan nan kamar cikinsa zai face. Ya ji daɗin suyar farfesun kajin nan da ta yi masa, ya ci sosai, ya ce, "Khadija, tun da kika iya girki haka, ai kin gama da ni. Kashi ɗaya na uku na rayuwata, tun da na ci girkinki da safe, na san cewa na yi sallama da sayan abinci a hotel. Abin da nake buƙata kenan, ga shi girkinki ya kashe hakan. Ga daɗi, ga ƙayatarwa, ga ban sha'awa, haba, ga lafiya da sa kuzari a jiki. Khadija, na gode, Allah ya miki albarka." Khadija, rayuwa ta jin daɗi ya ta'allaka ne ga waɗannan abubuwa guda uku. Idan ka mallake su gaba ɗaya, ka ji daɗin rayuwa. Khadija, zan zame miki bawa, zan ɗaga darajarki a idon duniya, zan bambanta ki da sauran mata. Khadija, kin san abubuwan kuwa? Ta girgiza kai. Ya ce, "Abu na farko, biyayya. Na ga kina min biyayya, kina son abin da nake so, kina gudun abin da bana so, wadda kin cinye wannan jarabawar, don na ga hakan kike so. Na yi dace, na yi sa'a da samun mace kamila mai hankali da nutsuwa da biyayya. Abu na biyu kuwa shine girki. Ina son macen da ta iya girki, wacce za ta kula da ni, ta kula da cina da shana, don ina da ƙyanƙyami, ba na cin abincin masu aiki, shi yasa kullum nake sayan abinci. To kin ga ta nan ma kin gama da rayuwata. Yanzu saura abu ɗaya wadda in Allah ya taimake ki kika iya juriyar wannan abin, to Khadija, sai dai na ce miki babu wacce ta kai ki sa'a a duniya, kuma ni ma babu wadda ya kai ni sa'a a duniya. Kin san abin kuwa ko me?" Ta girgiza kai. Ya raɗa mata a kunnenta, "Kin sani fa, kin kusa kuma ki san sa." Ta tashi ta yi ɗaki da gudu don ya bata kunya. Ya ɗauko akwatin tsarabar ta, ya bi ta ɗakin da shi, ya ajiye mata a tsakiyar ɗakin, ya ce, "Zo ki karɓa, tsarabar ki ne." Ta taso ta zauna a jikinsa, ya buɗe akwatin. Ƙananan kaya ne, riguna body hug ɗamammu masu hannu da masu hannun shimi, da dogayen wanduna na jeans masu kyau wadda za su matse mata jiki, da kuma ɗamammun riguna masu bin jiki su lafe, waɗansu iya cinya ne irin na Indiyawa, rigunan bacci haɗaɗɗu masu kyau da ƙayatarwa. Ta ringa ɗaga su tana dubawa cikin murna da ɗauki, tana dariya, tana nuna jin daɗinta. Kala 20 ne kayan, sai irin plate ɗin takalman nan da irin slippers ɗin nan masu laushi da daɗin sawa, duk dai irin na Turawa ne. Kaya dai masu kyau da kyan tsari. Ta rungume shi, "Yayana, na gode, Allah ya saka maka da alheri." Ya kamo ta ya raɗa mata a kunnenta, "Dama siyo miki ne ƙananan kayan nan saboda ki sa, don waɗancan da kike sawa sun yi nauyi. Da na dawo zan fara sa miki irin, zan koya miki irin waɗannan, sai kuma ina so na ga matata irin wannan shiga, ta yi min irin wannan kwalliya ita kaɗai. Sai na ga ashe ke ma gwana ce, kin san hanyoyin da zaki bi ki faranta min rai. Khadija, ina son ki, wallahi ina jin daɗin irin tarairayata da kulawata da kike bani. Don Allah ki ɗore da haka har ƙarshen rayuwarmu, kin ji baby na? Ta ɗaga kai alamar amsawa. Suna tare suna wasannin su har aka kira magariba, ya alwala tafi masallaci. Ya gaya mata sai ya tsaya ya sallar isha a can sannan zai shigo. Ita ma ta je ta yi sallar magariba, ta shiga kicin ta gasa musu nama, ta soya dankalin turawa ta zuba, ta yayyanka albasa da tumatir ta zuba a kai, ta barbaɗa musu magi da abubuwan ƙara ƙamshi da ɗanɗano, ta girka ta zuba a ɗan guntun ruwan ta tafasar naman nan a kai, ta sa mai kaɗan, ta barbaɗa yaji, ta rufe, ta rage wuta. Jimawa kaɗan ta buɗe ta, ta ga ta yi yadda take buƙata, ta juya a flask, ta haɗa musu kunun aya da kunun abarba, ta juye ta zuba a jug, ta sa ƙanƙara. Tana sallar isha sai ta shiga wanka. Ahmad ya dawo, da ya ga tana banɗaki shi ma ya ɗakinsa ya shiga ya wanka. Khadija ta fito ta gama shirinta cikin wata ɓingilar riga irin kayan da Ahmad ya kawo mata, wadda ta tsaya iya cibiyarta, ta tsaya gaba ɗayanta ta manne a jikinta, komai nata ya bayyana cikin ta yi kyau matuƙa kamar a sace ta a gudu don kyau. Sai ta ji kunya kuma ta ga ba za ta iya fita a haka ba. Sai ta ɗauki wata abayarta ta ɗora a kai, ta shiga kicin ta ɗebo flask ɗin nan gaba ɗaya da jig ɗin da kunun ayan, ta yi sallama ƙofar ɗakin. Ahmad ya yi mata izinin shigowa. Ta shigo ta dire farantin hannunta. Ahmad ya jawo ta jikinsa, ya cire abayar ya ajiye gefe ɗaya, ya raɗa mata a kunnenta, "Gaskiya kin yi kyau baby na, me kika kawo min?" Ta yunƙura za ta tashi, ya mai da ita cinyarsa ya zaunar da ita ya ce, "Ai ke kin gama komai, kin yi aikinki, yanzu kawai ki zamanki, yanzu aikin nawa ne." Yana buɗewa ƙamshi ya doki hancinsa, ya gutsuro nama mai laushi da daɗin ci ya kai bakinsa ya tauna, ya ce, "Kai Khadija, wai ke koyaushe sai kin yi a irin wannan? Gaskiya kin yi digiri a fannin girki." Ta sa hannu tana dariya, "Yaya, bari na ɗauko maka filo na kare ka don gudun kada ka faɗi." Ya murmushi ya karɓi kunu ya ce, "Kai, don Allah, wai duk akwai irin waɗannan 'ya'yan lemukan ma na gargajiya muke zuwa muke shan wasu juice juice, ka ji fa wasu ma gaba ɗaya ba daɗi suke da shi ba, amma ga kuɗi mai shegen yawa haka za a je a saya." A ƙasar zuciyarsa kuwa yana yi wa Khadija fatan alheri da sa albarka, yana cewa ga amfani ga kuma ƙara lafiya a jiki. Shi dai ya rinƙa bata gashin nama da dankalin nan yana ci har ya ƙoshi. Suka rinƙa shan kunun ayan nan suna hira, ba su daina sha ba. Da suka gama ta kwashe kayan ta kai kicin, ta fasa ƙwai ɗanye, ta tsoma ganyen shayin nan wadda ya ɗan ɗumi, ta ɗauko ta matse ta karkaɗa ta rinƙa kaɗawa har sai da ya tsinke, sannan ta ɗaga ta kai ta rintsa ido ta shanye. Ta je ta yi brush, ta tsaya gaban madubi, ta cakuɗe jikinta da sihirtaccen ƙamshin nan nata, ta fesa air freshener ta kowace kusurwan ɗakin, ta ƙara ƙarfin AC, ta kashe fitilu, ta hau gado, ta ja bargo ta rufe, ta yi kwanciyarta. Ahmad ya ga shiru Khadija bata dawo ba, shi ma ya san gaskiya yadda yarinyar nan ta mallaki zuciyar shi lokaci ɗaya ba zai iya haƙuri da ita ba. Shi ma ya yi shigar kayan bacci ya biyo ta ɗakinta. Daddaɗan ƙamshi ne ya yi masa sallama, ya kunna fitilu, ya hango gadon. Ya hango ta can cikin tsakiyar gadon tana baccinta. Hankalinta kwance ya zo ya kwanta jikinta yana raɗa mata, "Khadija, taso mu yi nafila, mu nuna godiyarmu ga Ubangiji.
Suka yi sallah raka'a biyu, ya dafa kanta, ya daɗe yana musu addu'a, sannan suka shafa. Ya cire zanin da hijabin da ke jikinta. Tana cirewa ta koma gadon ta naɗe ta ci gaba da baccinta. Shi ma ya rufe ƙofar, ya kashe fitilar, ya faɗa gado ya kwanta kusa da ita. To, ni dai ba zan iya fassara muku a wani hali Ahmad ya tsinci kansa ba a wannan daren, don bai san ma a wace duniya ko kuma a wace jiha yake ba. Wannan yarinya 'yar albarka ce mai cikakkiyar ni'ima. Lallai fa su hajiyarsa sun yi masa gata da suka haɗa shi aure da Khadija. Ashe haka rayuwar aure take, ashe haka Allah yake wadata wasu matan da baiwa da ni'ima. Lallai Khadija fa ta cire tuta, ta ɗaga a gaban sauran mata. Shi dai bai ga wadda ya isa ya raba shi da 'yar baiwa Khadija ba, sai dai mutuwa. Ya sha shagwaɓar Khadija wadda ta ƙara tsantsar sonta da begenta a ran shi. Da asuba ya tashi ya wanka, ya sallah, ya zuba wa Khadija ido tana ta shaƙar bacci. San ranta, santa da ƙaunarta suka daɗa ƙaruwa a ransa. Yana shafa fuskarta ta buɗe ido ya ce, "Khadija, tashi ki sallah, kin ga gari ya waye." Ta marairaice fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya." Ya tare numfashinta, "Ki yi haƙuri baby na, taho mu je." Ya kai ta toilet ta yi wanka, ta yi alwala, ya dawo da ita ɗaki, ya shimfiɗa mata abin sallah, ta yi sallah. Tana idarwa ta nannaɗe a kan abin sallar ta kwanta. Ya ɗago ta ya rungume ta a jikinsa ya kai ta gado. "Khadija, Allah ya miki albarka, Allah ya ba mu zuri'a ta gari." Ta kwanta tana limshe ido. Kyakkyawan fuskanta yana ƙara ba shi sha'awa, yana shi mata albarka a zuciyar shi. Ƙarfe 8 ya shimfiɗe ta ya nufi kicin don ya yi musu break. Ta buɗe ido ta jawo wayarta ta buga wa antinta. "Hello anti, yaya fa ya dawo." "Khadija, amma dai da jin muryarki nan na san fa komai ya kammalu. Bari dai na ƙara miki wani bayanin sirrin na zama amarya. Da ya ji ki jiya, in ya ji ki yau zai san fa kin haɗu. Ki kuma samu abubuwan da suka kamata a wajen mai gida. Ki samu ɗan bagigita da tsintsiyar maza da bagaruwa ta Hausa da gishiri da gishirin galloga, sai ki zuba su a butar roba, ki cika da ruwa. In sun jiƙu ki riƙa tsarki da shi. Duk sanda za ki sadu to zai matse ki. Kullum za ki je cike zai je ki kamar budurwa. Kullum za ki ga irin ɗokin da zai riƙa yi da zumuɗi a kanki. Wani ƙarin sirrin kuma, ki sami romon fada da ganyen idon zakara da nonon kurciya, a haɗa a dake su luƙui-luƙui, a rubuta miki hatimin Yusufa. In kin wanke, ki ɗebi cokali ɗaya na dakakken maganin nan ki zuba a cikin rubutun, ki sha har tsawon kwana 7. To kin gama mallakar mijinki. Babu yadda za a yi ya iya haɗuwa da mace ya ji ta masa daidai tamkar ke. Babu yadda za a yi haɗa ki da sauran mata. Wani ƙarin sirrin kuma, ki samu ‘'ya'yan idon zakara, za ki gansu ‘'yan mulmulallu ne kamar dawa, jajaye ne da baƙaƙe. Ki zuba su a cikin kwalba, ki zuba turare a kai. Ki samu ɓangaren yaumiddin ƙafa 7, ki girgiza kwalbarki, ki buɗe, ki dinga ɗigawa a hannunki kina shafawa a fuskarki. Duk sanda kike tare da mijinki, za ki ga kin zamo mai haske da annuri a gurin mijinki. Ko da neman mata yake yi ko kuma kula 'yan mata a waje, to duk baƙinsu zai riƙa gani. Ba shi da wata mace da zai ganta tana da haske da annuri face ke matarsa ta aure. Wani sirrin kuma, za ki samu a rubuta miki Suratul Maryam da Suratul Yusufa daga farko har zuwa ƙarshen su. Ki samu ƙatuwar kankana ki yayyanka ta, ki matse ruwan, Da ruwan zaki wanke rubutun sai ki shanye, zaki sha mamaki irin ni'ima da farin jini da zai taru a jikinki da abin da zaki samu a wajen mijinki. Idan kuma kika aihu, ki samu bagaruwa ta Hausa ki tafasa ta, ki rinƙa tsarki da ruwan kafin ki yi 40, zaki cika da ni'ima, ki koma tamkar sabuwa, zaki gigita mai gida, zaki bashi mamaki da ɗan da bai taɓa ji ba. Da ɗumbin ruwa zaki rinƙa, da ruwa mai ɗumi zaki ɗan riƙa tsarki da shi, ko da ya huce ki rinƙa ɗumawa. Wani sirri kuma na ƙarin girman nono. Ki samu farar shinkafa ki dake ta ta dafu ta yi laushi luƙui-luƙui, ki samu saiwar bagaruwa shi ma ki daka ta ta daku, ki tankaɗe su, ki haɗa waje ɗaya, ki rinƙa ɗiba kina damawa da nono ko kuma kindirmo mai kyau kina sha. Khadija, bari na ƙyale ki haka, ki je ki kula da mai gidanki. Ta ce to don Allah anti. Za ki kawo min waɗannan ɗin ko? Duk zan kawo miki Khadija. Akwai wasu sirrika ma da nake so zan zo na kawo miki su. To anti, na gode. 12 daidai Ahmad da Khadija suka yi tsantsararriyar kwalliya kamar masu shirin zuwa fati, sun yi kyau, sun ƙara liƙewa da junansu, sai tashin ƙamshi suke yi. Khadija ta sangarto a jikinsa, sai sangarta take zubawa a jikin nasa, ta yi masa shagwaɓa, shi kuwa duk ya wani gigicewa, sai wani lallaɓa ta yake yi, ko da kaɗan baya son abin da zai taɓa ta. Ko da ƙuda ma ba a san ransa yake sauka a kanta ba, don babu yadda zai yi ne, yana ta mata tausa, sai kuma ya kama wani mugun tunani, wai za a raba shi da Khadijansa. Ta sa hannu ta shafa fuskarsa cikin shagwaɓa ta ce, yaya, me kake tunani ne? Ina ta magana ka yi shiru. Cikin ƙarar shagwaɓa ta ce, yaya. Ya firgita ya tashi yana tambayar ta, baby na, menene? Ta marairaice cikin shagwaɓa ta ce, yaya, shine ina ta maka magana ka ƙi kula ni, kana ta tunani ko? Yi haƙuri. Wa zan tuna wadda ta wuce ki? Wani mugun tunani ne haka kurum ya zo raina yake nema ya shagalar da ni. Cikin sanyinta ta ce, Allah ya yi mana tsari da mugun tunani. Ya ce, amin baby na. Ta ce, yaya na, na je na kwanta, bacci nake ji. Ya ce, haba baby na, ba za mu yi hira ba? Ina jin daɗin kalmar ki, kin iya lafazi mai kyau. To yaya, idan muna hirar ai gyangyaɗi zai iya ɗauka na, jikina ciwo yake yi, don Allah yaya, na je na kwanta dai. Khadija, dole jikinki yayi ciwo. Khadija, kin burge ni, kin gama faranta min rai. Kin shayar da ni daddaɗan ƙishin ruwan da na daɗe ina yi, ina ta fama ɗawainiya da ita. Khadija, Allah ya miki albarka, Allah ya albarkace ki, Allah ya ji ƙan baba da gafara. Allah ya raba ki da mahaifiyarki lafiya. Khadija, na ji daɗin abin da kika yi min. Na yaba, na yi kuma godiya ta ga Ubangiji da yadda na same ki cikakkiyar mace. Khadija, kin zamo rayuwata, ba na son abin da zai sa ki yi nesa da ni ko kuma daga rayuwata. Bari na yi wa likitan Alhaji waya ya zo ya miki allura, za ki warware. Ta ce, yaya, don Allah kada ka kira shi. Ni gaskiya ba na son allura, tsoro nake ji. Na ce shi kenan, to bari na yi miki alluran da kaina na baki magani. Ce a'a yaya. Ya yi wa Dr. Amir waya, ya yi masa bayanin matsalar da Khadija take ji, ya ce to gashi nan zuwa. Mintuna kaɗan likita ya zo duba Khadija, ya ce dole ne fa sai an yi mata alluran da za ta sa ta wartsake saboda ciwon jikin da take yi. Ta ce, yaya na, don Allah kada ya min allura, ba na so. Ya ce ki yi haƙuri Khadija, ba na son ciwon naki ya yi ƙarfi ne, ki yi haƙuri a yi miki alluran nan, za ki jikin ware, kin ji baby na? Ce to, amma fa yaya, gaskiya ne ba zan iya ina kallo ba. Duk jikinta rawa yake. Ahmad ya fito da ɗan wajen da za a soka mata allurar kawai.
Ta ƙanƙame shi tana kiran wayyo yayana, yayana. Yana tsira mata allurar ta saki wata wahalalliyar ƙara, ya ƙara matsa, ya ƙara riƙo ta kusa da ita, yana rungume da ita yana mata lallashi. Duk ransa ya ɓaci ganin halin da Khadijansa take ciki. Likita ya bata magunguna na ciwon jiki da na wartsakewar gajiya, ya ce idan ta sha su za ta samu bacci, da zaran ta samu bacci to za ta warke. Likita ya musu sallama ya fita ya tafi. Ahmad ya yi masa rakiya tare da ya masa godiya, ya dawo wajen gimbiyar tasa ta sa masa kukan shagwaɓa, shine ya kasa yi mata komai. Ta sa kuka tana cewa haba yayana, shine zaka sa a min allura ko? Ce to yi haƙuri baby na. Na san ba daɗi amma dai ki yi haƙuri. Tana hamma ya ce bacci kuma? Ki to zo taho mu je na kwantar da ke. Ya ɗauko ta suka yi ɗaki, shi ya kwantar da ita a gadon tare da lallaɓa ta kamar jaririya. Lokaci kaɗan ta samu bacci ya ɗauke ta, ya zauna kawai ya zuba mata ido na kallon yarinya ‘yar baiwa. Shi kansa yana mamakin yadda ya ji yarinyar. Gaskiya Allah ya yi wa Khadija baiwa da yawa, domin duk namijin da ya yi dace da samun mace mai cikakkiyar ni'ima kamar Khadija, gaskiya babu ruwan shi da kunci da ɓacin rai na rayuwar auratayya. Ya yi dace, ya yi kuma samun kyakkyawar rayuwa. Shi dai ba don yana so ya je ya gaida mahaifansa ba, da ba zai taɓa fita ya bar Khadijarsa ba. Ya miƙe ya sumbaci kumatunta ya juya ya fita, ya tarar da Hande zaune a ƙofar falo. Ya ce ki shiga cikin falon ki zauna, kada kuma ki yi hayaniyar da za ta tashe ta ko kuma ta kasa bacci. Ki ce mata idan ta tashi na tafi gida wajen su Hajiya. Yana fita gidansu ya nufa ya durƙusa gaban hajiyansu cikin nutsuwa ya gaishe ta. Ta ce ina ‘yata Khadija? Ya yi murmushi, tana gida wallahi bata ji daɗi ba ma, shine na kira likita ya mata allura, ta ce ba ta jin daɗi. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba ta lafiya, don Allah ka kula da ita sosai. Ce ba komai Hajiya, insha Allahu zan kula da ita. Hajiya kuwa da ta ji ya faɗi haka ta san koma me ya faru, ta ji daɗin hakan a ranta. Ahmad ya ce Hajiya don Allah ki je, wallahi Khadija tana so ta ganki, ni kuma bana so ta fara fita yanzu. Hajiya ta ce ka ba ta haƙuri Ahmad, zan zo sai nan da kwana 2. Da ya miƙe zai tafi, 50,000 ya ajiye wa Hajiya wai ta sayi goro. Hajiya ta gode tare da sa masa albarka ya yi da ya musu fatan alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Ya shiga motarsa ya nufi ofis wajen abbansa. A nan yake cewa Abba yana so zai bar wa Khadija mota mai kyau wadda ya sayo ɗin nan. Alhaji ya yi dariya ya ce ai ya kamata, ka yi sa'a kuwa, don jiya ma aka yi odar sabbin motoci wadda aka kawo su masu kyau, sai a je kawai a zaɓa mata wani. Ahmad ya yi wa Alhaji godiya ya tafi kamfanin Alhaji na motoci ya zaɓa ma Khadija wata farar jeep ƙarama irin wadda suke mannewa kan titi in suna tafiya. Ya san Khadijansa za ta yi kyau a wannan haɗaɗɗiyar motar. 2:30 Khadija ta farka, tana fitowa ta ga Hande a zaune. Suka gaisa, ta ce Hande kin ga yau lokaci ya kusa ƙure mana, mu je kicin kunna mana gas mu haɗa abin da zai fi sauƙi. Ta ɗora kaji biyu, ɗaya ta ɗora ruwan kuskus, ɗaya kuwa ta ɗora farfesun kayan ciki, ɗayan kuwa ta ɗora mai wadda za ta yi suya. Ta haɗa miyar kajin nan duk suka rafke suka bar jikin ƙashin saboda tsabagen dahuwa. Ta gama kuskus ɗinta da ya sha kayan haɗe na su karas, korin, wake da dai sauransu. Ya yi wara-wara da shi shar.
Irin nan manyan tarwaɗan nan da magi, wadda kuma ya ji yajin daddawa da mai, ga gashi mai kyau da daɗi a baki. Sai da ta yi musu haɗin lemun abarba sun gama komai, ta jere su a bisa tebur. Hende ta wanke komai, ta gyara ko'ina. Khadija ta shiga ta yi wanka, ta fito ta ba wa Hende abincin su Hajiya. Ya'u direba ya tafi ya mayar da ita gida. Ta turare ko'ina da daddaɗan ƙamshi da turare da mai sihirtaccen ƙamshi na tashin ko'ina ƙamshi yake tashi. Ta shirya cikin farar shimi farasol, ba ta sa bireziya ba don shimin ba ta buƙatar bireziya. Ta tsuke da wani wandon jeans da bel a jiki. Shimin tata ƙarama ce don ana ganin ramin cibiyarta. Ta sa irin hular nan ka biyo ni wadda ta Turawa ne, ta yi kyau sosai sai ka ce 'yar Indiya. Jikinta wani fitinannen ƙamshi yake tashi kawai. Ahmad kuwa duk inda yake hankalinsa yana kan Kadinsa, don dai kawai yana so ya gama komai ne ya taho mata da motar ta gida. Nan yana so ya bata mamaki ne, ya yi mata kyautar girma, don shi gani yake yi ba shi da abin da zai saka mata da shi sai wannan ɗimbin arziki da ta yi masa na wannan kyauta. Ƙarfe 5 daidai ya shigo gidan, ya faɗa kujera yana cewa wash, ya limshe ido yana shaƙar daddaɗan ƙamshin falon wadda yake yi. Khadija ta fito cikin karairaya da yauƙi da yanga, tana limshe ido kamar mai jin bacci. Ta isa gurin da yake tana cewa, "Yaya na, sannu da zuwa." Ya buɗe idonsa ya ɗago ta sosai ya ce, "Baby na, ina son ki, ina son ki sosai, ina son ki da yawa. Kin tsaya min a rai ko a ina, na kasa sukuni saboda tunaninki, Khadija ta." Sai gaskiya kin shayar da ni zuman da ya kamata. Sai albishirinki. Ta ce goro. Ta ɗago kai ta ce, ya ce kai, cikin jin kunya da tsayuwa ta kalle shi. Ya raɗa mata a kunnenta cewar, jiya kin kirawo min Hajiya, yau kuma za ki kirawo Alhaji kenan. Ta rinƙa ture shi cikin shagwaɓa, ta miƙe za ta gudu, ya riƙo ta yana yi mata dariya, ba za ki gudu ba sai kin kira Alhaji ko kuma Yaya Suleiman za ki kira, za ki kira. Tana yi masa dariya ta tashi ta bar wurin tana cewa, wallahi yaya, idan baka bari ba sai na haɗa ka da hajiyata. Yi shiru to 'yar gidan hajiya, ba sai kin yi kuka ba kuma ba sai kin gaya wa hajiya ba. Cikin shagwaɓa ta ce, yaya.